Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 26. Gaskiya ka daina min irin haka. Dan tunda a hakan ka gani ka ce kana so na. Bai kamata kuma ka zo kana hana ni wasu abubuwan da na saba da su ba. Matuƙar hakan bai kauce wa shari'a ba. Kina nufin juya duwawu da kike maza na binki da kallo ba haramun ba ne? Kar ki manta ke mata aure ce, wacce in banda fuska da tafin hannunki da ƙafarki, duk jikinki al'aura ce. Gaskiya ko a da abin yana ci min tuwo a ƙwarya, dan dai kawai ba ni da ikon hana ki ne. Amma a yanzu da nake da iko da ke, na hana fita da lafaya sai hijabi. Takaicin da ta ji baya iya fasaltuwa. Kallon shi kawai ta tsaya tana yi, tana mamakin yadda ya juye ya zama riƙaƙƙen mutum, ba Haidar mai sunkuyan mata da kai yana gaishe ta ba. Ya yi kyau, duk laifina ne, ta faɗa hakan cikin harzuƙa. Da kika yi me? Ya tambaye ta yana nazarinta a lalace. Wasu ‘yan iskan yara ne na ganka tare da su kuna tsaye a bakin restaurant. Ta canza magana domin ita ma tana son yi mishi iyaka kamar yadda ya mata. Laila, karki musu shaida iskanci don yaran kirki ne. Ashar ta kwaza a ranta, kana ta tashi za ta bar gurin, ya riƙo ta ta faɗo kan shi. Ashe ana kishi na haka? Ya faɗa hakan yana dariya. Ka sake ni Haidar, ba na son wasa. Ranta a ɓace ta yi magana tana neman ƙwace kanta. Dan kin fi ni nama a jiki ba shi zai sa ki fi ni ƙarfi ba. Ki gama kokawar, idan kin gaji za ki daina. Ya ƙara ƙarfin riƙon da ya mata, yana lasa wuyanta, wanda take jin hakan kamar cakulkuli. Ba na so Haidar. Ni kuma ina so. Yadda yake mata yasa ta fara dariya tana noƙewa, sai ya canza guri. Sosai take dariya tana ƙoƙarin faɗar da su daga kan kujerar. Ya ɗauke ta ya ɗaki da ita tana cewa zai faɗar da su. Jiya kuma ai biki faɗi ba. Ya ba ta amsa yana rufe ƙofar. A kan gado ya dire ta yana murza hannayensa, ya ce ashe dai kina da nauyi. Matsawa ta can gefe ta fara haɗe fuska, tuno abin da ya mata du a yau ɗin na ɓacin rai. Shi ma hawa gadon ya yi kashe wutar ɗakin yana janyo ta jikin shi yana faɗin biki san yadda maza suke kallon bayan ki ba idan kika sa lafaya Laila. Wallahi idan na ga wani yana kallon ki a yanzu da kike matata sai na fasa mishi kai. Shi yasa maganin barkar ma a fara. Amma ba zan hana ki saka gaba ɗaya ba. Idan za ki fita shagonki ko gidan bikinku na mata ki sa. Amma idan har kin san za ki shiga gari ko kasuwa inda wani namiji zai ganki, to ban yarda ba. ‘Yan matan nan kuma ‘yan ajinmu ne wanda muka yi jami'a tare. Magana da muke kuwa murna suke min na auren da nai. Har suke faɗa mana su ma an saka ranar aurensu za su aiko min da kati. Haidar naki ne ke kaɗai, sai yadda kika yi da ni. Ajiyar zuciya ta sauke, kana ta yi shiru tana jin yadda yake bin jikinta da hannunsa yana taɓa duk inda ya masa. Bacci nake ji, ta ce da shi tana kawar da hannunsa daga ƙirjinta. Yau kan a tausaya mini ko dabarun matan ne a min. Haidar, ta kwaɓe shi tana jin jikinta na canza yanayi. Please Laila. Jiyowa ta ta kalle shi, ta ga yadda ya kala tausayi, kamar ba shi yake nuna mata doka ɗazu ba. A tausaya wa ruwan zuman Laila. Murmushi ta kana ta ce ka je ka yi wanka tukunna. Kafin ta rufe baki ya tashi da sauri ya shige ban ɗaki. Sai da ya wanke jikin shi tsaf sannan ya fito ya same ta zaune akan gado. Hannunta ɗauke da gorar zuma tana lasa. Ajiye wannan abin, ya faɗa hakan yana hawa kan gadon. No, da shi zan maka dabara tamu ta mata. Bacci sosai Haidar da Laila suka yi sai bayan la'asar suka tashi. Ya yi wanka ya sallah, kana ya zauna a gefenta yana tsokana ta tana basarwa. Idan ka ci gaba da yi min haka ba zan sake maka ba. Ta faɗa hakan tana hararsa. Wallahi na daina. Kin ga ma fita zan yi. Zan je gidan Ammi yau ban ganta ba. Ya faɗa hakan yana kisan ɗin kumatunta. Bayan fitarsa Laila ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta tana jin wani mugun kunya. Ko ita ce ta yi wa Haidar wannan abin? Haidar ɗin ƙanin bayanta? Sai dai ta sani, age is just a number. Saboda ko a ina ne, Haidar shine babba a kanta a yanzu. Motar ta ya ɗauka ya tafi gidan Ammi, tare da baƙi ya same ta, wasu ‘yan unguwarsu, suka mashi fatan alkhairi a aurensa, ya amsa, kana ya shiga ɗakinsa wanda yake jin yayi kewarsa. Sauran kayayyakinsa masu kyau ya tsinta, kana ya haɗo tsofaffin guri ɗaya da sauran tarkacen da baya so zai ba Ammi ta kyautar ga masu buƙata. Sai da mutanen suka tafi sannan ya fito ya sami Ammi, ya zauna a gefenta yana ta washe baki. Aliyu, yau me ka samu ne kake ta murna haka? Dariya yayi, kana ya gaishe ta, ta amsa tana tambayar lafiyar Laila.
Lafiyar ta ƙalau Ammi. Yau dai fara'a ka ta daban ce, Allah ya sa ka dawoma a cikinta. Ta ƙara faɗi tana jin daɗi a zuciyarta ganin shi cikin farin ciki da tai. Ba za ki gane ba ne Ammi. Amin, amin. Aikin banza, ta ce da shi tana tashi za ta ɗora tuwo tana murmushi. Yau aka haife ta ne da zai ce ba za ta gane ba? Ammi, ki bar dafa abincin nan, bari in fita in siyo miki. Kai ma ka san abincin waje ba burge ni yake ba. Na fi son in yi tuwo na da miya gobe in samu na ɗumame. Dama ki ai ba a miki gwaninta. Amma akwai wani abu da kike buƙata ne? Ya tambaye ta yana kishingiɗa a jikin gini. Babu komai Ali, ina da kayan abinci, alhamdulillah, sai fatan Allah ya ƙara maka buɗi. Amin. Irin abin girkin bature na nake son na saya miki, ki daina hura murhu. Gas kuka? Ta tambaye shi. Amma ina kika san gas kuka? Ni silinda mai irin tire a saman nan nake nufi. Tsaki Ammi ta ja, kana ta fara haɗa itace. Ta ce, ka manta da inda muka taso ne? Wani lokacin in ba ni da aiki ina shiga kicin gurin maman Iyabo, kuma da shi suke girki. Oh, haka dai. Gobe ke ma zan saya miki ki fara amfani da shi. Idan kuma aka yi salary next month, zan nema miki wata mata wadda za ta dinga kwana da ke tana miki aiki. A'a, ba na son mai aiki. Zama zan yi haka kurin ina kallon ta tana min aiki? Ni me zan yi kenan? Ai zama guri ɗaya ciwon jiki zai saka ni. Dafe kai Haidar yana jinta tana ta surutai, wai ita ba za ta zauna ba ta motsa jiki ba. Sai da ta gama sannan ta ce, muna zuwa gidanka fa ranar Juma'a. Ko nawa za ku zo? Mu 10 dai haka zuwa 13. Ammi, duk mutanen unguwar nan za ki kwaso? Haba mana dan Allah. Ya yi magana yana tashi zaune dan bai ji zai amince da hakan ba. Bata ce komai ba, ta ci gaba da aikin gabanta yana binta da ido. Can ta shigo ɗakinta ta fito da kuɗi. Ta ce, ka siyo min attarugu da albasa na 20, daddawar 20, sai citta 10 da kuma kafi zabuwa na 10. Ami, ba zan saya miki kafi zabuwa ba. Wallahi cewa aka yana saka kansa da ciwon ƙoda. Kai Ali, yaushe ka ji hakan? Ta dafe ƙirjinta tana kallonsa. Dariya ya cikin ransa ya fara mata ƙarya. Jiya a ofis muna zaune wasu mutane suka zo irin masu waye da kan al'umma ɗin nan. Suka faɗa mana cewa da kitsan alade ake haɗawa, kuma kisan cinsa haramun ne a musulunci. Kai Ali! Ta zaro ido wanda ya bashi dariya sosai. Da gaske Ami, yanzu haka ma na hana Laila saka a abincinmu. Yanzu hana ta abu kake yi kai tsaye? Ko dai shawara kake bata in ta ga dama ta ɗauka? Ya girgiza kai yana murmusawa ya ce, Ammi kenan. Kina son ki ga ɗanki ba shi da iko da iyalin shi ne? Bai isa ya ga abin gyara ya gyara musu ba? A'a, Allah ya ƙara haɗa kanku. Kawai ta faɗa, kana ya fita zuwa aikin da ta yi masa yana murmushi. Bai jima ba ya dawo ya kawo mata abin da ta aike shi. Ya ka siyo min albasa da daddawar da yawa? Saboda sayan gutsul-gutsul ɗin ba riba. Tunda suna daɗewa a ajiye, sai ki dinga sayan attaruhun kaɗai. Albarka ta saka masa, kana ya mata sallama ya tafi gurin abokinsa Nasir. Ya kamata yau ka zo mu je gidana. Ko har yanzu tsoron kake ji? Dariya kawai Nasir ya ce, yau ni ne da aiki ba damar fita. Amma ranar Juma'a dai zan zo in ga amarya. Suka kwashe da dariya suka tafa. Bai jima a gurin ba ya koma gida ana kiran sallar magariba. Sai da ya sallah a waje sannan ya shigo gidan ya buɗe ƙofar falon. Kamshin turaren wuta ne ya fara dukan hancinsa. Ya limshe idanunsa kana ya buɗe ya ƙarasa ciki. A kicin ya same ta tana tuƙa tuwo. Ta yi wanka ta canza kayan jikinta. Ta saka wata farar doguwar riga mai laushi mai guntun hannu. Ka dawo? Ta faɗa hakan bayan ta amsa sallamarsa. Eh, ya isa gurinta ya rungume ta ta baya, ya kwantar da kansa a kafaɗinta. Haidar, ka muni nauyi kuma tuwo nake yi. Ki yi a haka. Ba ta ƙara kula shi ba har ta gama tuƙawa. Duk inda ta bi yana bayanta yana binta. Wallahi ban san haka kake da son jiki ba. Ta isa bakin dining, ta ajiye kulolin hannunta, shi ma ya ajiye plate ɗin da ta bashi. Da baki aure ni ba ko? Ban ce ba. Ka zauna ka ci abinci. Kefa, ba na jin yunwa sai an jima. Ni ma sai an jima. Amma wannan abin zuman nake so a ƙara min. Ya ɗaga kanshi yana leƙen fuskarta. Murmushi tai suka nufo falo. Ta zauna ya fara mata massage a ƙafafunta. Wallahi kamar ka san shi nake buƙata. Yau tana da lamshe idanunta ya ci gaba da yi mata yana kallon fuskarta yadda ya zama sokan. Ni ma a biya ni, ya faɗa hakan bayan ya gama yi mata. Ban iya ba, ki koya a kaina. Dariya ta yi, Ta koma kan kujera tana jin kanta cikin nishaɗi. Ta fara yi masa yana limshe idanunsa. Ba mu yi magana kayan aure ba har yanzu, Laila. A bazata ta ji magana, domin ita ko da wasa hakan bai zo ranta ba. Wanda Alhaji Abdul ma ya mata da duk kuɗin da ya bata na aurensa ta mayar mashi da kayansa. Ko da ya ce ya yafe, ita ta ce ba ta buƙata ya riƙe kayan shi. Na yafe maka Haidar, dama kuma budurwa ake yi wa ba bazawara ba. Ke ma budurwa ce a gurina. Dariya kawai ta yi ta kaɗa kai ta ci gaba da yi mishi matsar idanun shi a rufe. I'm serious, Laila. About what? About magana budurwa. Sai ka jira ka ji tukunna kafin ka yanke hukunci. Buɗe idanunsa ya juyo da jikinsa, kana ya janyo ta kan cinyarsa ya ce, yaushe? Bige ƙirjinsa ta yi tana neman tashi, ya riƙe ƙugunta da kyau ya haɗe goshinsa wuri ɗaya. Don Allah yaushe? Shiru ta idanunta a rufe, amma a ranta mamakin yadda Haidar ya canza take. Dan tana jin kanta babban mata har ta daina, ta ba shi girman yana yin yadda ya ga dama da ita. Sai na gama. Wayyo Allah! Ya yi shiru ya fara rawa a zaune. Wallahi baka da kunya ko kaɗan Haidar. Ta tashi ta bashi guri, yana mata sigina yana kashe ido. Dariya ta ta shige ɗakinta ta bar shi a gurin yana ta murna. Ranar Friday su Ammi suka zo kamar yadda suka faɗa. Laila ta tarbe su hannu biyu, kana ta kawo musu abin sha da abinci. Shi kuma Haidar bayan ya gaishe su ya fita zuwa waje inda Nasir yake. Ya tsaya a nan suna ta hira. Sai da su Ammi suka tafi sannan Haidar ya shigo da Nasir bayan ya sa Laila ta saka hijabi. Yadda Nasir ya gaishe da Laila yana sunkuya da kai, ya ba Haidar dariya amma bai ce komai ba. Daga nan kan dining suka nufa suna cin abinci, ita dai Laila ta shige ɗaki ta bar su a nan. Kai mutumina, kana hutawa fa. Ga ƙaton gida, ga hutu, sannan ga sanɓaleliyar mata kyakkyawa. Tsuke fuska Haidare ya ce, watch your mouth, Nasir. Matata kake magana a kai, ba na son haka. Nasir ya ɗan nutsu, kana ya ci gaba da cin abincin bayan ya canza zancen. Bayan Nasir ya gama cin abinci, Haidar ya raka shi bakin titi ya hau acaɓa ya tafi. Yana da cikin gidan kafin ya shiga falo, wayarsa ta yi ringin. Ya ɗauka ganin sunan Mas'ud ne. Suka gaisa sama-sama. Haidar ya ga kamar akwai matsala ya ce, lafiya? Abul ya gudu bayan ya kwashi kuɗi a shago. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan same ka yanzu? Ina son mu je mu nemo shi kafin Laila ta ji hankalinta ya tashi. Gani a mota, gidan naku nake son zuwa yanzu. Ba na son ƙara ɓoye mata wani abu game da shi, saboda a baya da ne bata ji daɗi ba, sannan ba za mu taɓa sanin ina ya shiga ba. Gani a cikin gidan nema, sai ka iso. Bayan Mas'udu ya shigo ya samu Haidar har lokacin bai shiga ciki ba yana jiransa. Yanzu ya za a yi? Za ka faɗa mata ne? Babu amfanin ɓoye mata. Shiru Haidar yana jin ɗaci a zuciyarsa, yana kuma tunanin wace hanya za su bi Abul ya shiryu. Yana son Laila kuma yana son ‘ya'yanta, tunda ba zai so uwa ya ƙi ‘ya'yanta ba. Duk da cewa sun girma sun mallaki hankalin kansu, bai ƙi a ce akwai ranar da za su buɗe ido su ɗauke shi a matsayin uba a gare su ba, duk da ƙanƙantar shekarunsa. Tare suka shiga cikin gidan suka samu Laila na rubutu a cikin wani memo da take yawan rubutu a ciki. Ganin Mas'ud ya sa ta faɗaɗa fara'arta suka gaisa. Bata tambaye shi ya Abul ba kamar yadda kullum take yi masa. Sai ta ɗauko wata hira ta daban tana mishi. Haidar bai ce komai ba, ya yi shiru yana kallonta, amma ya lura tana cikin damuwa. Kalti magana na zo mu yi. Akan guduwa Abul? Ta tambaye shi cikin basarwa. Wa ya faɗa miki? Haidar kai ka faɗa mata? Ba shiga gidan batun da muka yi waya. Abul ya kira ni a waya da wata sabuwar namba yake faɗa mini ya bar Kano. Sannan duk ranar da na kashe aure na zai dawo gida. Shiru kawai suka yi suna kallonta. Dukkansu sun san tana daurewa ne a waje, amma a zahirin gaskiya sun san tana cikin ruɗani. Kallon su tai ta ga sun zuba mata ido cikin tausayawa. Haushin hakan ta ji ba ɗan kaɗan ba. Ta dube su rai a ɓace ta fara magana. Me yasa za ku tasa ni a gaba kuna kallo na kamar ni ce abin tausayawa? Shi ne abin tausayi, shi da ya gudu ya bar gidansa akan wata banzar magana tashi. Babu abin da zai sake damuna in dai akan Abul ne. Ya je duniya kaɗai ma za ta koya mishi hankali. Kar ki masa baki Laila. Haidar ya kwaɓe ta. Ta harare shi kana ta tashi ta shige ɗakinta. Mas'ud ya miƙe tsaye isa gurin Haidar, ya dafa kafaɗar shi ya fita daga gidan. Ajiya zuciya ya sauke sannan ya tashi ya bi Laila ɗaki. Ya same ta a bakin gado. Shigowarsa ya sa ta kau da kanta gefe tana share hawayen fuskarta. Zama ya kusa da ita ba tare da ya matso jikinta ba ya ce, I'm sorry.
Ka yi haƙuri na muku tsawa. Ita ma ta ba shi haƙuri. Zai dawo gida, kuma zai gyara halayensa insha Allah. Allah ya sa, amma dole na rage damuwa a kan shi. Tunda na kula yana haka ne don ya bakanta min rai ya tayar min da hankali. Zan yi ta mishi addu'a ba zan fasa ba. Amma abin yana ci na a zuciyata Haidar. Ina jin baƙin cikin abin da yake yi. Wallahi kullum halin Abula yana raina, ba na manta da shi. Ta fashe da kuka tana rufe fuskarta. Matsawa ya kaɗan ya kwanta da kanta akan ƙirjinsa ya shiru ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Sai da ta fitar da abin da take ji, sannan ta goge hawayenta ta tashi daga jikinsa. Na jiƙa maka riga. Ba komai, ya ce da ita, sannan ya kalle ta kaɗan. Ina kike tunanin zai je? Babu wanda zai je neman sa, saboda ba samunsa za a yi ba. Duk ranar da ya ga dama zai dawo gida. Ba shi kaɗai na haifa ba, balle baƙin cikin shi ya kashe ni. Zai dawo. Ina fata Haidar, ina fata. Ta share hawayenta. Text ne ya shigo wayar wani mutum ya karanta kamar haka. Ina yaron? Ya shiga mota zuwa Abuja, yanzu haka ina sit ɗin bayansa. Ya mai da martani shi ma a text ɗin. Kar ka bari ya ɓace maka, duk inda ya shiga ya fita ka bi shi, sannan ka tabbatar ka jefa ƙwaya a cikin jakarsa. An gama yallaɓai. Washe gari da yake Asabar ce, har ƙarfe 9 safe Laila da Haidar ba su tashi ba, suna bacci. Bugun ƙofar falonsu da ake saka Haidar ya farka yana matsaka ido. Barin jikinta da Haidar ya sa ita ma ta farka ta tashi, ta shiga ban ɗaki, shi kuma ya zura jallabiya ya fita yana goge fuskarsa. Ana zuwa, ya faɗi da ɗan ƙarfi, sai dai bai hana duk wanda yake buga ƙofar ya ci gaba da bugawa ba. A fusace ya buɗe, amma ganin wata dattijuwar mata sai ya sake fuskarsa yana faɗin sanda zuwa, ki iso. Munafiki algungumi, dole ka ce min sanda zuwa mana, tunda ka yi ikonka, ka kori jikana daga gidan. Ina Laila take? Wallahi kin ji kunya mai auren ɗan cikinta. Kin ajiye yaro a matsayin mijinki yana yadda yake so da ke. Tar da wannan hali da baƙar ƙaddara. Ina take? Oh, tana fitowa. Ya shiga ɗaki ya barta a gurin tana ta masifa. Wace ce wacce matar Laila? Me ya dangantaka ku da ita? Laila da fitowa take nan daga ban ɗaki ta fara goge fuskarta da ta watsa ruwa ta ce Umma ce, kakar su Sabrin. Tana faɗin hakan ta fita, shi kuma ya zauna yana sauraron hayaniyar Umma. A tsakiyar falo Laila ta same ta tana ta faɗa ita kaɗai. Umma ina kwana? Ki zauna mana. Ba zan zauna ba, kuma ba amsa gaisuwarki na zo yi ba. Ina jika na Abul? Laila ta samu guri ta zauna ta dube ta. Ta ce ni ma ban sani ba. Ban gane biki sani ba. Dole ki sani tunda a gurin ki yake. Kin ki barin kowa ya raɓe shi. Shiru tai kanta a ƙasa tana jiran Umma ta gama abin da za ta yi ta tafi. Domin ta saba mata da haka, musamman in Abul ya daɗe bai je ya gaishe ta ba. Dama ko Umma bata saka Sabrin a layin jikokinta ba, tunda Aliyu ya saka mata sunan Maman Laila. Kin cuce ni Laila, kin ɓoye mini shaye-shayen da Abul yake, gashi har ya gudu ya shiga duniya saboda son zuciya da rashin kamun kai irin naki. Wallahi na yi da na sanin ranar da Aliyu ya ganki ya ce yana so. Da ya san zaki sanadiyar lalacewar ɗansa, da ko kallon ki ba zai yi ba, munafuka mai kyawun ɗan maciji. Haidar da ke cikin ɗaki ya ji ɗacin wannan batu. Ya taso ya fito ya samu Laila ta yi ƙasa da kanta ba ta ko motsi. Hajiya ina ganin hakan ya isa, tunda ba ita ta kai shi bakin duniyan ta ce ya shiga ba. Sannan duk damuwa da kike ciki baki kai ta ba, ita da take mahaifiyarsa. Idan ba za ki tausaya mata ba, ai kuma ba za ki zo ki tayar mata da hankali a cikin gidanta ba. Haidar dan Allah kar kai magana. Laila ta faɗa hakan hawa yana taruwa a idanta. Ni za ka yi wa fitsara? Yaro ƙarami da kai sa'an jika na? Dama da ganin ka na gane kalar kwaɗayi ne kai. Kuma da wannan munafurci naka ka kori Abul a gidan nan. Kar ka sake shiga magana ta, domin da Lamla nake ba da kai ba, mijinta ce mijin Hajiya, mai jira a samu a bashi shi da uwarsa. Rintsi ido yayi dan ya ji zafin maganarta. Kana ya buɗe sai sauke a kanta. Cikin nutsuwa ya ce na san Laila tana girmama ki kasancewar ki uwa ga mijinta na da. So zan bari wannan karan abin da kika ya wuce. Amma gaba ba zan bari ba. Ko da wasa kika zage ta ko kika ɗaga mata hankali, zan sa hukuma ta shiga tsakaninku. Laila matata ce, kuma ni ne mai kare ta idan har buƙatar hakan ta taso. Ki fita daga gidan nan, sannan kar ki ƙara zuwa idan har kin san ba abin arziki ne zai kawo ki ba. Sake baki Umma tai tana kallon shi, shi ma yana kallon ta, dan ba zai taɓa jura a ci mutuncin Laila a gaban shi ya share ba. She's his wife.
And he promised to protect her. Haidar, da baka tanka mata ba. Ta saba yin hakan, idan ta gama za ta tafi. Wannan karan ba sai an jira ta gama ba, ni zan dakatar da ita. Daga bakin ƙofa aka yi sallama, sai ga Nazifi tare da Muna sun shigo. "Laila, ki je ki sa hijabi," faɗin Haidar. Ba musu ta tashi ta shiga ɗaki, Nazifi ya bi bayanta da kallo. Gyaran murya Haidar wanda ya sa hankalinsa ya dawo kan shi. Sai Haidar ya ɗaure fuska ta mau, yana masa magana da ido. "Kar ka kuskura ka ƙara kallon bayan matata." Nazifi ya kasake yana kallon ikon Allah. Yaro ɗan cikinsa ke mishi haka? Ko da ya lura babu wasa a fuskarsa, sai ya maida dubansa ga Umma, wacce ta fara kuka tana bugar ƙirji tana faɗin, "Ya zage ni, ya ci mutunci na don na zo jin ba'asin inda jika na ya shiga." Umma, ki yi haƙuri ki shiru. Wai me ya kaki gidan nema tun farko? Na faɗa maka ta ji labarin shaye-shayen da Abul yake yi ne, sannan da cewa ya gudu ya bar gida. Baki na tambaya ba, ki rufe min baki. Kar in sake jin kin tanka. Ya gwasale ta, kana ya isa gurin Haidar ya miƙa mashi hannu suka gaisa, yana tambayarsa me ya faru. Tunda ya lura Umma kuka take ka'in da na'in ba za ta iya magana ba. Ta shigo ta fara zage-zage. Shine na ce ta daina ɗaga Laila hankali tunda ba ita ta ce ya gudu ba. Idan ba za ta kwantar mata da hankali ba, bai kamata ta ƙara ɗaga mata ba. Sannan na ce ba zan lamunci hakan ba domin Laila matata ce. Ko da wasa ba zan bari ta shigo har cikin gidanta ta zage ta ba. Kuma ka yi gaskiya. Kuma ki tashi mu tafi gida. Idan kin nutsu sai ki dawo ku yi magana kan yadda za ku shawo kan al'amarin.
Ba zan tafi ba sai ta dawo mini da jikana. Yanzun nan za ta dawo mini da jikana.
Hakan zai yi wuya, Umma. Muna ɗaukar mata leda goranta mu tafi. Mana ta sunkuya ta ɗauki leda wanda garin masifa Umma ta jefar a ƙasa. Shi da kansa ya ja ta har bakin ƙofa, Haidar ya bi bayansa yana faɗin sai an jima. Ya kulle ƙofar bayan sun fita.
Taɓɗeja. Wato yadda Haidar yake ba Laila kariya ko? Ba na jin ko da Alhaji Abdul ta aura zai iya bata wannan kariya. To ga duka alamu dai Laila ba za ta taɓu ba. Babu wanda ya isa ya kama ta raini balle wulaƙanci. Da kyau mazaje. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.